Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Ɗan acaɓa kashi na huɗu. A shirinmu da ya gabata, mun ji inda Momi ko sallama ba ta yi ba ta buɗe ɗakin Daɗi ta shiga. Ya waigo yana kallonta sosai, ta yi masa kyau a ido. Sai dai kash, san bai ra'ayin yin sunna, ya fi son yin luwaɗi, amma ko giyar wake ya sha, ya san ba zai bari Momi ta san shi ɗan luwaɗi ba ne, balle ma har su yi. Daɗin Shira, ko ban yi kyau ba ne, shi ne ka wani share ni? Cewar Momi tana mai shigewa jikinsa. Ya yi saurin ja da baya kafin ya ce, mu tafi, ina son kallon TV. Ta ɗan haɗe rai ta ce, Daɗin Shira, wai me ba ka son ina shigowa ɗakinka? Ko da matsala ne? Kullum a falo, na gaji da rayuwar nan. Kicin kicin yayi da fuska, haka ya sa ta nufi ƙofar fita. Ta waigo kenan za ta sake yin magana, idan ta ya sauka kan gadon da suka tumurmushe shi da Juma. Ta fita ba ta ce komai ba. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Ƙofar gidan biyu tak yake da al'umma wanda dawowarsu kenan daga ɗaurin aure. Tuni an fara fitowa da tire-tiren abinci ana ɗorawa gaban jama'a. Bashir ango sai washe baki ake ana tattare malum-malum, kai ka ce mijin tabara. Haka yake tafiya, abokansa na take masa baya. Waya ce laƙe da kunnensa yana sauraron kukan Badiya tun ɗazu ƙawarta ta kira ta tana zolayarsa. Cikin nishaɗi ya ce, Malika, ki rarrashe ta mana, kin barta tana ta kuka, baki san hawayenta masu tsada ba ne? Daga can Malika ta yi dariya ta ce, ai ruwan hawayen da ta zubar sun fi lita 5. To wai ina abokanka har yanzu ba su kawo mana lemun da za mu raba ma ƙawayenmu ba? Bashir ya ce, bari ina zuwa, ana mun magana ne. Ya kashe kiran yana mai zuwa gun ƙanwar Inna da ke tambayar makullan gidan da Kawu Laminu ya kama musu haya. Sai da ya shiga tsohon ɗakinsa wanda tuni ya kwashe kayan jikinsa, sannan ya ɗauko mata ki. Shigarsa cikin gidan ya sa dangi fara basa gudunmawa. Sosai hakan ya yi masa daɗi don dama yana buƙatar kuɗin. Abokin ango Lawan shi ke tarban baki tare da basu jus. Kowa ya ba bakin gwargwado sun fita kunya. Bayan magariba Badiya an yi wanka ana zaune, mai kwalliya na yi mata. Sai wani irin fat-fat zuciyarta ke yi mata saboda yadda yau ƙawayenta suka ta zuzuta daren farko da irin azabar da ake sha. Tsaf ta fito cikin doguwar riga ta farar shadda wacce aka yi ma kwalliyar jan zare. Masu salula sai ɗaukar ta hoto suke. Bayan an kai ta ta nemi gafarar iyayenta, an yi mata nasiha, aka ja ta zuwa wajen inda motar kai amarya ke jiransu. Babu wasu motoci, duk babura ne ƙawayen amarya suka hau da ma wasu sauran mutane. Aka kai ta gidan, kewaye uku ne, na ƙarshe ne ɗakin Badiya. Ciki guda ne babu ƙurwa, gado ne daidai kwancin mutum biyu. Sai durowa ƙire uku, babu laifi kayan sun yi kyau, sai ƙamshin sabunta yake. Daidai tsakiya ango da amarya suka zauna yayin da ustaz ke kwararo karatun Yasin gami da wasu addu'o'i kafin kowa ya watse. Sai wuraren ƙarfe 9 na dare Lawan ya yi masa rakiya ɗakin amarya. Duk nacin Lawan, Badiya ƙin buɗe fuskar ta ta yi sai bayan ya fita ne. Bashir ya ce, ki yi alwala, zan je na yi sallama da abokina na dawo. Bata ce komai ba, shi kuma ya fita ƙofar gida don yin sallama da Lawan. Abokina, don Allah kar ka yi a garaji. Ita ɗin matarka ce, kar ka nuna son kai, ka bi ta a sannu, cewar Lawan yana riƙe da hannun Bashir. Insha Allah abokina, na gode sosai. Allah ya bar zaman tare ya ƙara danƙon zumunci. Lawan ya amsa da amin kafin su rabu. Ko da Bashir ya dawo ya tarar Badiya ta yi alwala, shi ma ya je ya yi, bisani ya dawo. Shi ke gaba, Badiya na bayansa, raka'a biyu suka yi suka sallaci. Tambayoyi ya yi mata game da addini, ta kuwa amsa ras, ta yi karatu sosai. Abin da ya shigo musu da shi suka ci kafin su yi bacci. Ki aje hankalinki sosai bebita, kar ki wani damu balle tsoro, kin ji? Badiya ta gyaɗa kai.
Ya ci gaba da cewa, duk wacce kika ci tana cewa daren farko na da zafi, to laifinta ne ba ta tsaya ba balle ta baiwa mijin haɗin kai wanda zai taimaka musu yin komai a sauƙaƙe, kin gane ko? Nan ma kai ta gyaɗa masa. Wutar ɗakin ya kashe ya kunna ta 'yar ƙaramar wayarsa, hakan ya ba su damar hango fuskokin juna. Da dubara ya raba ta da kayan jikinta, a hankali ya fara sarrafa Badiya ta yadda zai kawo musu sauƙi. Bashir ji yake tamkar a mafarki ne, wai yau shi ke tare da mace a ɗaki guda. Sai da ya tabbatar ya gama game mata jiki kafin ya fara ya ida jawo ta jikinsa sosai. Da sauri Badiya ta fara kiciniyar ƙwatar kanta, tuni zuciyarta ta fara bugun 80-80. Murya na ɗan rawa ta ce, ya Bashir, don Allah ka bari, ka ga gobe ana damu ruwanki da 'yan damu. Ki bari mu dama furarmu ta yau. Ta yunƙura za ta tashi, ya riƙe mata hannu ya matse daidai jijiyar magudanar jininta, dole ta kwanta. Bashir ya karato addu'a ta neman tsari daga sheɗan da duk wasu muƙarrabansa. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana, duk yadda Badiya ta yi tunani ashe lamarin ya wuce haka. Sai yanzu ta fahimci muhimmancin kawo budurci gidan miji da kuma tattalinsa da iyaye suke nuna wa 'ya'yansu. Inna lillahi, ya Bashir, wani mugun abu kake mu? Wayyo Allah, iya mai wake, zo ki cetar da ni. Anti Murja, Anti Murja, Bashir zai kashe ni. Badiya ta fara faɗa lokacin da ta ji azaba ta fara fasata, ashe wasa farin girki. Numfashinta ya ɗauke ɗif na wucin gadi. Duk ya haɗa gumi, burinsa kawai ya gama komai a yau. Duk da kuwa Lawan ya yi masa nasiha, amma ga banza, wai harara cikin duhu. Idan Badiya har wani irin dishi-dishi take gani tsabar yadda Bashir ke gana mata azaba. Ni ka tada ni mara imani kawai, sai wani liƙe min kake kamar cingam, cewar Badiya tana mai tura ƙirjin Bashir wanda sam bai da niyyar janyewa daga gare ta. Ya ware idansa a kanta sai dai bai ganinta da kyau saboda ƙarancin haske. A hankali ya janye jikinsa daga gare ta kafin ya zauna bakin gado. Mastuba kansa ya fara yana biya ma kansa buƙata kamar yadda ya saba, sai da ya samu nutsuwa. Can gefen gado ya kwanta yana jan numfashi. Gefen kansa na ɗan sara masa, a haka bacci ya ɗauke shi. Washe gari shi ya fara tashi ya yi wanka ya tafi masjid. Har ya dawo Badiya na bacci, ya tashe ta da ƙyar ta iya tsayuwa a kan ƙafafunta. Bayan ta yi wanka ta shigo ɗaki tana buɗe ƙafa. Bashir ya gimtse dariyarsa, ita kuwa ta turo baki tana jin wani haushinsa. Da ƙyar ta yi sallah a tsaye kafin ta kwanta kan sallayar ta yi bacci. Bashir shi ya wanke zanin gadon kafin ya shimfiɗa wani. Zama ya yi bakin gado yana mai rero karatun Alƙur'ani. A can gefensa kuwa wani irin haske ke fitowa daga cikin madubi wanda sam bai yi lura ba. Ya yi nisa sosai a karatun, muryarsa ta fara rawa alamar kuka saboda ya zo daidai ayar. Shin kuna tunanin mun halicce ku ne haka sakaka, babu horo babu hani? Ko kuna tunanin ba za ku dawo gare mu ba? Jin shashshekar kuka na fitowa ne ya saka Bashir waigawa. Badiya bacci take, hakan ya sa ya ɗaga ido inda har yanzu kukan na fitowa bai ga kowa ba sai wannan hasken na cikin miro, kafin bisani kuma ya ɓace. Ko kaɗan Bashir bai wani tsoro ba, sai ya yi tunanin ƙila kunnuwansa ne suka jiyo masa ba daidai ba. Tashi ya yi canja kaya don tuni gari ya fara haske. Daret gidansu ya nufa wanda har yanzu akwai sauran baƙi waɗanda ba su koma garinsu ba. Duk gaishe su yayi kafin ya wuce gun Inna wacce ke zaune kan sallaya tana jan casbi. Gefenta ya zauna kafin ya gaishe ta, ta juyo ta kalle shi. Sannan ta amsa, lafiya lau, ya gidan naku? Ya amsa da alhamdulillah yana mai sinna kai. Gaban Inna ya faɗi ta ce, fatan dai Badiyar na lafiya ba abin da ya same ta. Ya kalli mahaifiyarsa da kyau sai kuma ya turo baki ya ce, shikenan Inna, har kin fara raba soyayya gida biyu. Ni me yasa baki tambaye ni ina nan ba abin da ya same ni ba? Inna ta girgiza kai ta ce, to in ban da abinka auta, kai daga ka a gabana. Ya kuma turo baki kafin ya ji wani sanyi na ratsa jikinsa yana shiga can cikin ɓargonsa.
A take yanayinsa ya sauya, Inna da ke ankare tuni ƙirjinta ya fara bugawa, don kuwa yanayin ya tuno mata da shekara 10 da suka wuce. Bashiru, lafiyarka kuwa? Bai ce komai ba sai idonsa da ya kafe a bakin ƙofa. Inna ta dubi hanyar shigowa ba ta ga komai ba sai inuwar mace na tafiyarta. Ya limshe ido kafin ya kwanta kan tabarma. Inna ta ɗauki kansa ta ɗora kan cinyarta tana mai tofe shi da addu'o'i. Wani nan nauyin bacci ya ɗauke shi wanda ya kai sa wata duniyar daban cikin wata ƙatuwar masarauta wacce aka gina da zinare gami da 'ya'yan lu'u-lu'u. Sarauniya Abrar, wannan kukan naki ya isa haka, me kuma ya samu Shibar ɗin? Wani farin dattijo ya faɗa yana mai dafa kafaɗar Sarauniya Abrar wacce take fara sol sai baƙin dogon gashin kanta. Manyan idanta ta zuba kan sarkin wanda ya kasance mahaifi gare ta kafin ta ce, Shibar ne ya yi kuka a gaban idona Abi, ya karanta ayar da ta fi taɓa min zuciya. Lokacin da ya karanta ta sai nake hango kaina a filin alkiyama. Allah na bincika ta tare da tuhumar me yasa zan so wani bare wanda ba jinsi na ba. Cikin kwantar da murya Sarki Nuran ya ce, haba sarauniya, kar fa ki manta ke ba da niyyar cutarwa kike son sa ba, sannan baki taɓa kishinsa ba, kawai soyayya ce ta tsakanin musulmi da musulmi. Ta goge hawayenta ta ce, amma Abi, ina tsoron mahaifiyarsa ta ga inuwata, tabbas kuma na san za ta ɗauki mataki. Sarki Nuran ya ce, bana ce ba, ita kanta a yanzu ta san ba za ki taɓa cutar da ɗanta ba. Bata ce komai ba sai kofin ruwa ta janyo da aka kawo mata tun ɗazu. Yatsanta manuniya ta saka a ruwa. Fuskar Bashir ta bayyana ta saki murmushi ta ce, bawan Allah. Sarki Nuran ya ce, ya kamata ki rage shishshige masa haka saboda aurenki ya gabato. Ban so mijinki ya kawo ƙorafi. Ta busa ruwan wanda har sai da Bashir ya zabura kafin ta ce, Abi, ina son Jamil sosai fa, saboda shi ma masoyi ne wanda ya cece ni ne. Sarki Nuran ya yi murmushi ya ce, ina ma a ce duk zuciyoyin jinsin jinnu haka suke irin taki, da ba a samu yawan mugunta ba. Ta rungume abbanta ta ce, Abi, kamar yadda jinsin jinnu ake samun mugaye, haka jinsin bil'adama suke. Kawai dai fatan Allah ƙara tsare mana imaninmu. Ya amsa da amin kafin ya zubar da ruwan kofin ta ɓatare. Shi kuwa ya lakace mata hanci ya ce, kar ki tsoratar da Shibar ɗinki, kin saka masa bacci tare da yin mafarkinki. Bashir kuwa a daidai lokacin da Sarki Runan ya zubar da ruwan a lokacin ya tashi, bakinsa ɗauke da addu'a, duka-duka baccin bai wuce minti 10 ba. Inna ta ɗauke ajiyar zuciya ganin ya tashi daram cikin ƙoshin lafiya, amma duk da haka ta yi alkawarin sai ta tafi ƙauyen Luka. Inna, wai ashe bacci ne? Cewar Bashir. Inna ta murmusa ta ce, mafarkin me kai? Shiru yayi yana tunani, can kuma ya ɗage kafaɗa ya ce, na manta, bari na tashi na fita yanzu. Silawan za su zo mu je yi wa iyayen amarya godiya. Jin haka Inna ta ce, shi ne tun ɗazu baka faɗa ba, tsaya na baka goranta. Ta tashi ta nufi ɗakinta. A al'adar Maraɗi abokan ango sukan je yi wa iyayen amarya godiya in amarya ta kai budurcinta. Sai a haɗa da goron godiya. Bashir ma haka suka je shi da abokansa. Bayan sun fito daga gidan su Badiya ne ya kira wani abokin aikinsa na leburanci. Amma ka cika banza, a kai amarya jiya shine zaka tafi aikin kwaɓa siminti? Lawan ya tambaya yana duban Bashir wanda yanzu ya gama waya zai tafi aiki. Ya ɗan harare shi ya ce, au, so kake na zauna a gidan, to mi za mu ci? Lawan ya ce, amma sai ka bari ka yi hutun sati guda. Bashir ya ce, na ƙi ɗin, mu je mu ci abinci ka ajiye ni a cantiyar. Haka kuwa aka yi. Bayan sun ci abincin karin da Inna ta girka. Ya kai Bashir wajen aikinsa, abokansa sai tsokanarsa suke, bai kula su ba, ya cire shaddar jikinsa ya saka kayan aiki. Badiya kuwa ko da ta farka ba ta ga Bashir ba, sauran kazar jiya ta ci ta haɗa da madara kafin wani lokaci ƙawayenta su zo fara hirar banza tana ba su labarin daren farko. Bayan sallah azahar tuni 'yan damu sun zo, da ƙyar Badiya ke tafiya duk inda ta motsa idan mutane kanta. 'Yan uwanta biyu suka saka ta tsakiya kafin su kai ta gun dangi. Inna ga amanar Badiya nan mun kawo muku.
Allah ba ku ikon riƙewa, in ta yi laifi a tsawatar mata, daga yau ta zama taku. Nan dai ta ta rabbata jawabi kafin dangin inna su karɓa. Can Anti Murja ta miƙe ta ce, "He," duk hankulan mutane suka dawo kanta. Bayan ta rangwaɗa buda ta ce, "An baiwa ango jika 50, uwar ango turmin atamfa biyu da buhun shinkafa da lita 5 na mai, shi kuma ango nashi kayan abincin." Nan aka shiga sauke kayan abinci daga cikin katuwar baro sosai. Dangin inna suka yi ta murna, ana godiya, ana godiya, gabanin duk kowa ya watse. Ƙarar takun takalminta ya saka iyayen nata suka mai da hankalinsu kanta. Sanye take da riga da wando na jeans, ta baza gashin kanta na zuba har kafaɗa. A shagwaɓe ta gaishe su kafin Juma ta ƙaraso ta haɗa mata ti. A baki ta ringa bata har ta shanye kafin ta ɗauki garin chocolate ta fara sha. Can ta ɗago ta dubi Daddy wanda ya kafe ta da ido. "Ya dai, Daddy?" ta tambaye sa. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Zan yi tafiya ne zuwa Dubai, na san zan yi kewarki sosai." Cokalin ta ajiye ba tare da ta shirya ba, kafin ka ce wani abu har hawaye sun fara zuba ta fararen idanta, wanda ba ta taɓa shafa musu kwalli ba. "Shira, zan dawo fa, ba jimawa zan yi ba. Kawai wani meeting da za mu yi, kuma zan riƙa kiranki a waya," cewar Daddy yana mai tasowa daga kujerar da yake ya dawo gabanta. Shira ta miƙe tsaye tare da rugawa ta fara taka step da ƙarfi kamar za ta faɗi. Daddy ya dafa kai ya ce, "Oh my God." Mami ta kawar da kai yayin da Juma ta tsire sa da ido, hararar ta kafin ya bi bayan Shira. Kan bed ya tarar da ita tana kuka kamar ranta zai fita. Hips ɗinta ya kalla, yadda dumeman jeans ɗinta ya fito da shape ɗin da kyau. Ya haɗiye yawu kafin ya ƙara sagunta. Gashin da ya rufe mata fuska ya ɗan janye gefe kafin ya saka bakinsa gefen idonta yana shanye hawayenta. Ido ta rumtse tana turo baki. Ya tada ta zaune ya jawo ta jikinsa, rarrashinta ya fara yi kafin ya ce, "Menene, baby na? Ko kina so mu tafi tare?" Da sauri ta gyaɗa kai. Ya ce, "Makarantar ba." Ta yi ƙyafƙyaf da ido tana kallonsa, a can ƙasan zuciyarta kuwa wata irin wuta ce ke gasa ta, tana jin in Daddy ya yi mata nisa kamar mutuwa za ta yi. Fuskarta ya fara shafawa yana hura mata iskar bakin shi. Ta lamshe ido tana sauke ajiyar zuciya, yana ƙoƙarin kai bakinsa kan nata aka turo ƙofa. Mai sauraro, ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen shirin naku mai suna Ɗan Acaɓa, wanda Musu Sadauki ta wallafa. Da wannan nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.